Jama'a, rayukan wasu dama daga cikin 'yan Najeriya ya fari bayan da ƙasar Sudan ta doke 'yan ƙwallon Najeriya da ci 4 babu ko ɗaya. Ba ƙaramin abin ban mamaki ba ne lokacin da rashin nasara ta zama abin farin ciki a gida. Nan ta wannan ɓangaren, tuni hukumar EFCC ta saki tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal akan zargin sa da lamushe kuɗin da suka kai naira biliyan 189 allegedly. Inda a shekaran jiya hukumar EFCC ta kama shi, wasu dama daga cikin 'yan jam'iyyar haɗaka ta ADC. Dama daga cikin jam'iyyar PDP suka hau kan gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu suna caccakar ta game da kama shi. Da cewa hukumar EFCC ta saki tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal. Amma an bayyana cewa hukumar EFCC ta ƙwace bizozinsa waɗanda suke bashi dama ya fita zuwa ƙasar waje. Ba abin ban mamaki ne lokacin da kaga a gida an yi rashin nasara amma kuma ana murna. Mai dalilin da suna wasu dama daga cikin 'yan Najeriya ke murna akan wannan rashin nasarar da waɗannan 'yan ƙwallon suka yi. In jafa in satuttukan da na gabata ne fa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya gwangwaje 'yan ƙwallon matan Najeriya. Ƙoƙarin da suka yi suka lashe kofin Afirka, to shine dalilin da suna fa ya kwashe maƙudan kuɗaɗen da suka kai naira miliyan 150 ya baiwa kowace 'yar wasa. Inda ya bakanta rayukan da dama daga cikin wasu 'yan Najeriya, musamman ma'aikata, lokacin da suke koken a biya su haƙoƙinsu. Shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya runtse ido ya kware maƙudan kuɗaɗen ya baiwa waɗannan 'yan ƙwallon. Ya baiwa 'yan ƙwallon mata ta ɓangaren ƙwallon ƙafa waɗannan ƙasaitaccen kyauta, ya baiwa 'yan ƙwallon mata ta ɓangaren kwando sakamakon kofunan da suka ca 'yan satuttukan da na gabata. Da sa su dama daga cikin 'yan Najeriya suka fara salati hannu rabbana kan cewa fa kada Allah ya baiwa waɗannan 'yan ƙwallon nasara. Kuma kun cewa fa idan sun samu nasara, kuɗin ƙasa ne za a sake wawashe a baiwa waɗannan 'yan ƙwallon lokacin da ma'aikata ke kukan rashin kuɗi, an ƙi biyan su haƙoƙinsu. Amma shin me ra'ayi game da wannan kashin da 'yan ƙwallon Najeriya suka sha kashi a hannun ƙasar Sudan? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.